Arziki. Ashe kaga bayan an gama ibada sai me? Neman duniya. Shi yasa kuskure ne ka riƙe neman duniya kaɗai banda ibada, kamar yadda kuskure ne ka riƙe ibada kaɗai banda neman duniya. Ina ka hito? Makaranta. A ina kake? Makaranta. Ina za ka? Makaranta. To akwai matsala. Ina kake? Makaranta. Ina ka hito? Makaranta. Ina za ka? Kasuwa. Shi ne ka'ida. Saboda addininka, mutuncin addininka ma ba zai tsayu ba sai kana da sana'a. Shi yasa kuka ga asuli hatta annabawan Allah ba su zama ba su da sana'a. Annabi har kiyo yayi alaihi salatu wassalam, kuma biyan shi ake yana kiyo. Hasuli ma ai haɗuwar shi da Khadija kasuwanci ne haɗa su. Dan Khadija takan nemo mutane ta ba su kuɗin ta su je su yi kasuwanci. To sai ta ɗauki Annabi alaihi salatu wassalam ta saka shi a harkar dukiyarta dan yi mata kasuwanci. Haka in ka ɗauka su Umar bin Khattab, haka in ka ɗauka su Abubakar Siddiq, haka su Uthman ibn Affan, waɗannan su ne salaf ɗin. In ka ɗauka hatta malaman hadisi irin su Layth ibn Sa'ad, irin su al-Imam Muslim, dukkan su 'yan kasuwa ne. Ɗabi'ar ka zauna musamman irin wannan ƙarni namu wanda ilimin baya da daraja, kai ne malamin, kai ke ba mutane haƙuri, ku zo in ba ku karatu, ba su ke neman ka ba. Irin wannan za ka yi tsammanin ka zauna kai zaman tahiya ka rungume hannu ya ci yadda kai shayar da kai. To rishin riƙe sana'a ga mai ibada yakan sa ma hatta ibadar arena ta. Me kake tsammani idan kana da ilimi kuma kai ne mai arzikin, mai dukiyar? To wani dole ya yi sha'awar zama irinka. Amma kana da ilimin, ya garka da kuɗaɗɗen riga tamukakka, sai in ya sa ta tsuwa ya baka, ka zo ka ce mai kuma malamai sun yi kowa shi abin nan akwai turka da warwara, kai da sai na baka kun ka ce ka yi ni, ko ba haka fushi dan zai nuna mai ba. To kenan dole a matsayinka na ɗalibi kada ka wadatu da cewa kai ba za ka yi sana'a ba, ko da ba da kanka ba za ka yi, ka zamanto ku da wani ne za ku haɗa, ko ya zamanto aiki kake na albashi ana biyan ka, lalle ka san kana da madogarar da za ka rinka samu abincinka. Bayan wannan, wanda ya ga dama ya taimaka ma, alhamdulillah, wanda ya ga dama bai taimaka ba, kai daman dai kana da abin da ka riƙe. Zan ba ku wani tabbas, da yawa daga cikin ɗalibai hatta a nan garin da kuke ganin sun zama 'yan damfara, wallahi rashin sana'a ne kai su.
Gaskiya ne.
Ni akwai wanda na sani cikinsu a yanzu tsananin sun lalace, sallama ce kawai ce tsakanina da su. Amma a da ni na san mutanen kirki ne. Amma yayin da ya zamanto ba su da sana'ar da suke yi, kawai sun rake ustazanci, ba kasuwa, ba sana'a, kuma ba su da wani albashi da suke samu. To sai aka waye gari kaɗan kaɗan ne kake fara lalacewa. A ɗan fara da ɗaukar bashi ba a biya, ya wuce wannan wurin a fara da in an ɗan samu zakka alhamdulillah, sai ta fara kai inda za a zo a yi wa'azi, ɗaya yi da wa'azi a ce ana neman taimako. Cikin ɗan taimakon nan da aka samu zai ɗan hudda ma kanshi wani abu, sai da ta kai inda abun ya zan ɗabi'a. Mutum zai iya ƙwararrus ta ƙarya ya je kai wani mai kuɗi ya ce ana buƙata. Mutum zai iya zuwa ya magana ta ƙarya ya ce masallaci ba takalmi, babu ainihin tafi da isa a shi hida ko moket, ko masallaci na buƙatar laspika, ko suna son motar wa'azi. Daga baya duk sai su sa aljihu. Dan adam duk lokacin da kake da sana'a ko kake da aiki wanda kake samun abinci, to abin da ke a hannun wani ba zai sha ma kai ba. Kai kama zauna kana zaman jiran sai wane ya baka, shi karan kanshi kaskantar da kai. Kai ma ka tashi ka nema yadda wanan nan ya samu, kai ma kai ƙoƙari kai me kai ƙoƙari ka samu. Shi yasa ni na mamakin ɗalibai da zaka sun zo sun zauna suna ɗaukar hiran masu kuɗi, alhaji wani bai taimako, alhaji wani bai ɗaukar nauyin mu, alhaji wani bai ba mu kaza, alhaji wani bai shi Allah ya ɗora ma ya ciyar da kai. Shi yasa za ku ga idan aka samu daga cikin 'yan uwa wanda suke da kuɗi suna taimako, za ta kai da sai mutum ya gashi, saboda shi kaɗai a kawo shi ya yi mutum 10, shi ke ma wannan, shi ke ma wancan, shi ke ma wancan, sai a wayi gari ya gashi. Allah kaɗai ke iya kullum, Allah kaɗai ke iya kullum. A kada ka taɓa lokacin cewa wai kai wane ne, in ba wanan nan ba to rayuwarka ba ta yi kyau ba. Wai ana ka zuwa kasuwa? Sahabbai suna zuwa kasuwa, su al-Imam Muslim duk 'yan kasuwa ne. Za ka ji kana karanta tarjamar ruwatu, ka ji wannan alkhayyatu, me alkhayyat? Mai ɗinki ne. Ka ji wannan alhazza'u, takalmi yake yana saidawa. Ka ji wannan azzayyatu, mai yake saidawa. Ka ji wannan albazzaru, tuha yake saidawa. Kenan ilimi ko ibada ko addini ba su hana neman duniya.